Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkamu da wannan lokacin, ga kanun labaran duniya. Wasu da ake zaton mayaƙan ISWAP ne sun kai hari Borno tare da sace ɗalibai suna tsaka da zana jarabawa, daidai lokacin da 'yan uwan waɗanda aka sace a tsakiyar watan Mayun da ya gabata ke neman a ceto su. An shiga halin fargaba da tashin hankali a Afirka ta Kudu yayin da ya rage 'yan sa'o'i a gudanar da gagarumar zanga-zangar nuna kyamar baƙi. Wani hari da dakarun Pakistan suka kai kan iyakar ƙasar da Afghanistan ya halaka 'yan bindiga aƙalla 36. Tun ga labaran yadda suke. 'Yan bindiga da ake kyautar zaton mayaƙan ƙungiyar ISWAP ne sun kai hari tare da kwashe wani adadi na ɗalibai da malamai daidai lokacin da ake zana jarabawa a garin Lassa da ke yankin Askira. Askira Uba na jihar Borno, arewa maso gabashin Najeriya, a wannan Litinin. Bayanai na nuni cewa tuni jami'an tsaro da kuma 'yan sa kai suka kaddamar da farauta 'yan bindigar domin ceto waɗanda aka yi garkuwa da su. Oluba Ungu Shida, wani mazaunin gari ne na Lassa, ya bayyana mana abin da ya faru.
Abun ya faru kamar misali ƙarfe 9, yara suna makaranta, masu rubuta fefa suna rubuta, wani mutum ɗaya ya bullo musu, ya shiga musu cikin makaranta, sai sun harba bindiga ɗaya. To da sauran jami'in yaran makaranta, ɗalibai ɗin sun ji harbi, sai sun ruga da gudu. Wayansu sun samu sun hau kan katanga sun tsallake. Yaran da dai sun ba su da ƙarfi su fita su yi gudun, sun kakkama wanda za su kama. Sun samu malamai guda biyu suka harbe. Ɗayan an zo an same shi rai bai fita ba, amma an tafi da shi asibiti. Asibiti kuma Allah ya masa cika. Bisa ga bayanan da muka sama, sun zo da mashina ya kai 45, sun ɗibi malamai guda biyu. Adadin yan makarantar da suka ɗiba har yanzu ba wanda zai ba da number of mutanen da suka kwashe. Amma lokacin da abin ya faru, jama'an mu da yan banga su ma sun biko, sun je sun ara gama da su da yan ta'adan, wanda an samu an ceto mutane guda ɗalibai guda bakwai da kuma malami ɗaya wanda suka sami shanko. Amma a ciki duka sun sami sojan mu da kuma yan banga ɗaya. Muna magana haka nan ba yaran kanne na guda uku a ciki wanda ba mu gan ba su zo ba, ba mu gan inda suke ba.
Oluba Ungushi da kenan, wani mazaunin Askira Uba a jihar Borno. Turda 'yan sandan jihar Benue ta kama mutane 10 da take zargin na da hannu a kisan shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah na jihar, Alhaji Ardo Muhammad, daidai lokacin da ake ci gaba da kirye-kiryen ganin an hukunta waɗanda ke da hannu a wannan ɗanyen aikin. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoto.
Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Benue DSP Udema Edet ya fitar, ta ce bayan zurfafa bincike da tattara bayanai, jami'an su sun yi nasarar kame mutane 10 da ake zargin na da hannu a kisan shugaban Miyetti Allah na jihar Ardo Muhammad. Dama dai an je gwamnan Benue Hyacinth Alia na Allah wadi da kisan Ardo da abokinsa, har ma ya sha alwashin hukunta waɗanda ke da hannu a lamarin cikin gaggawa. Shi ma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar ya bayyana takaici matuƙa game da kisan shugaban Fulanin, a cewarsa mutum ne mai son zaman lafiya. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta fitar, ta nuna matuƙar damuwa game da ibtila'in, kuma ta buƙaci hukumomin Najeriya su gaggauta hukunta masu laifin. A ranar Juma'ar da ta gabata ne shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Baba Usman Ngelzarma ya sanar da mutuwar shugabansu na Benue Ardo, sakamakon kashe shi da wasu ba a san ko suwaye ba suka yi a hanyar ta dawowa daga wani taron tsaro da aka gudanar a jihar.
To, sarkin musulmi a Najeriya Alhaji Sa'ad Abubakar ya yi Allah wadde da kisan taron dangin da wani gungun mutane ya yi wa malamar makarantar Islamiyya Ummul Khairi a yankin Mararrabar Jos na karamar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna, inda ya bayyana shi da aika-aika mafi muni da aka gani a tarihin Najeriya. A wata sanarwa da ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta fita ranar Lahadi ta bakin sakataren ta Farfesa Khalid Abubakar Aliyu, ta ce sarkin musulman ya bayyana takaicinsa da abin da ya faru tare da kira da a bi mata kadi. Shugabancin jam'iyyar NDC mai adawa a ƙarƙashin jagorancin Dickson a Najeriya ya sanar da ɗaukaka ƙara a wannan Litinin kan hukuncin wata koti da ya soke rijistar jam'iyyar. Jam'iyyar ta fitar da sanarwar ne bayan wani zama da mambobinta suka gudana a ci gaba da shirye-shiryen babban zaɓen ƙasar da ke tafe. Ranar Juma'a da ta gabata babbar kotun tarayya da ke Lakwaja ta karya hukuncin wata kotu da ta buƙaci hukumar zaɓen Najeriya INEC ta tabbatar da ta yi wa jam'iyyar NDC rijista a kundin zaɓenta. Sai jamhuriyar Nijar, inda mahukunta a Nijar kin suka kama shugaban kamfanin wallafa jaridar Anketar Idrisa Sumana Maiga. Duk da cewa ba a bayyana dalilan kama wannan Sumana Maiga ba, to amma kamawa tare da tsare 'yan jarida ba sabon abu ba ne tun lokacin da sojoji suka tumɓuke Bazoum Muhammad kan karajar mulki. Sahanunu Muhammadu mai fafatukar tabbatar da demokradiyya a ƙasar ya bayyana wannan kamen a matsayin kuma ba ga 'yancin 'yan jarida a ƙasar.
Tsare wannan ɗan jaridan na enquêteur cewa da Sumana Maiga, wannan ko shakka babu yana tabbatar mu kuma yana tabbatar ma duniya cewa da wa'annan hukumomi na soji abin da sun ka sama gaba shine mirɗe duk wata murya wadda za ta haɗin gaskiya ta yadda shi bisa kai ga mulkin ƙasarmu. Ina so in yi unhwani da wannan dama don saboda mu ƙara kira ga ƙungiyoyi na duniya, ga ƙasashe masu ƙarfi, saboda wannan mutanen dai ba zaɓen su aka yi ba, kuma kowa ya gani da ƙarfi da yaji ne suke nan ga himma ƙasarmu da 'yan ƙasarmu barazana cewa da lalle sai sun mulki mutane ko mutane suna so ko ba su so. Jagorancin ƙasa ba aikin soji ba ne. Aikin soji shine ya tsare ƙasa, aikin soji shine ya kare lahi al'umma. Duk abin da ka shibka na gaskiya ko wanda ba na gaskiya ba za ka girbe shi.
Sahanunu Muhammadu kenan, wani ɗan fafatukar kare mulkin demokrasiyya. To Faransa ta sanar a ranar Asabar cewa tana nazari akan matakan da ya kamata ta ɗauka bayan katse hulɗar diplomasiya da Burkina Faso ta yi da ita. Ranar Juma'a da ta gabata gwamnatin Burkina Faso ƙarƙashin jagorantin Kaftin Ibrahim Traore ta yanke da daɗaɗɗiyar alaƙar diplomasiya tsakaninta da tsohuwar uwar gijiyar ta Faransa bisa zargin yi mata shishigi a harkokin tsaro da kuma 'yancinta. Tun da fari Faransa ta yi baƙin ciki kan matakin da Burkina Faso ta ɗauka wanda ta bayyana shi mara tushe balle makama. To ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce ɓangarorin mayaka masu ikirarin jihadi da na sojojin Mali da kuma ƙawayensu na Rasha sun ci zarafin fararen hula a hare-haren da suka kaiwa tare da sojojin gwamnati a watan Afrilun da ya gabata. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
A cikin watan Afrilu ne dai mayaka masu ikirarin jihadi da ke da alaka da Alka'ida da kuma 'yan awaren Abzinawa suka kai hare-haren haɗin gwiwa kan wasu garuruwan Mali, inda suka kashe ministan tsaron ƙasar, daga bisani kuma suka hana shiga cikin Bamako, babban birnin ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ambato babbar jami'ar binciken ƙungiyar Human Rights Watch Elara Elgozi na cewar an yi amfani da har-haren da ɓangarorin biyu suka kai wa juna na watan Afrilu wajen cin zarafin fararen hula. Idan dai ba a manta ba, a ranar 25 ga watan Afrilu ne dai mayaƙan ƙungiyar JNIM da kuma 'yan awaren Abzinawa suka kai hare-hare kan sojin Mali da ƙawayensu na Rasha a garuruwan Gao da Kidal da ke arewacin birnin ƙasar, wanda ya sanadiyar mutuwan fararen hula 13 da raunata wasu 25. Human Rights Watch ta ce daga tsakanin 6 zuwa 21 ga watan Mayu, mayaƙan JNIM sun kuma kona ababen hawan fararen hula 40 akan hanyarsu ta zuwa Bamako, baya ga zartarwa wani mutum hukuncin kisa a bainar jama'a a arewacin garin Tonka. Hakanan rahoton ya ce su ma sojojin Mali sun kai wasu hare-hare garuruwan Fulani da ke tsakiyar ƙasar, inda suka kashe fararen hula 38, ciki har da ƙananan yara 23.
To a Kamaru wani rahoton ƙungiyar da ke yaƙi da ƙarancin abinci ya yi gargaɗi kan illar rashin kyawun damina zai yi ga iyalai da dama da ke rayuwa a yankuna masu fama da rikice-rikice. Rahoton ya bayar da misali da yankin arewa mai nisa kamar su lardunan Logone da Shari Mayo da Mayo Sava da kuma Mayo Tsanaga, inda ya ce galibin manoma ba su yi shinka ba saboda matsaloli masu nasaba da tsaro. To a halin yanzu dai Afirka ta Kudu na cikin wani yanayi na fargaba da tsananin tashin hankali yayin da sa'o'i kaɗan suka rage a gudanar da zanga-zangar ranar 30 ga watan Yuni, wadda wasu ƙungiyoyin ƙyamar baƙi suka shirya don tilastawa baƙin da ba su da takardu barin ƙasar. Hukumar 'yan sanda Afirka ta Kudu ta tura ɗimbin jami'an tsaro zuwa yankunan da ake sa ran za su fuskanci hatsari kamar su Pretoria da Johannesburg da kuma KwaZulu Natal. Hajiya Rakiya Sa'idu 'yar Najeriya ce da ke aiki a jami'ar Cape Town a Afirka ta Kudun, ga abin da ta shaida mana dangane da halin da ake ciki.
Akwai fargaba duka, ba ma baki ba, duka kowa da kowa, saboda kin san dama duk sanda aka ce za a dan wani zanga-zanga, to nan da nan sai a shiga fasa kantina. So yanzu amma yanzu da 'yan sanda sun ce su sun shirya. Shi shugaban 'yan sanda, kamar equivalent ɗin IG namu, ya ce sun kashe wai miliyan 600 rand wurin shirye-shiryen, saboda ba za su bar abin da ya faru wancan karan ya faru yanzu ba. To dama dai inda aka fi zargin damuwar kamar irin su Durban ɗin su a nan Cape Town nan dama dai mayor na kamar governor kenan da kuma irin councillors duka sun fito sun yi magana cewa ba sa son wani abu tashin hankali, kuma sun baza 'yan sanda.
To waɗanne ƙungiyoyi ne kan gaba wajen shirya wannan zanga-zangar?
To yanzu dai akwai dai March to March, ta sabuwa ce ma. To da akwai wadda tafi ma zafi da wata Dudula Movement, amma yanzu na ji sun ɗan yi shiru.
Haka.
Sun ɗan yi sanyi saboda March to March ɗin sun yi overtaking.
To Hajiya Aisha Rakiya Sa'idu kenan, 'yar Najeriya da ke aiki a jami'ar Cape Town a Afirka ta Kudu. To shugaban askarawan sojin Uganda ya ba da umarnin rufe wasu gidajen jaridu biyu, lamarin da ake ganin take hakkin 'yan jaridu ne da kuma al'umma na jin bayanin halin da ake ciki. Kan haka ne wato muka ji ta bakin Francis Auma, ɗan Kenya mai fafatkar kare hakkin bil'adama, ga kuma tsokacin da ya yi.
Today we are shocked to hear that they have been shut down till
Yau mun yi wayi gari da mummunan labari kuma mai ban mamaki na rufe wasu gidajen jaridu guda biyu a Uganda har illa masha Allah. Ko kaɗan hakan bai dace ba, kuma hakan rashin bin doka ne, don haka mun yi Allah wadai da wannan matakin. Ya kamata kada al'umma ta yi shiru. Muna kira ga al'umma da sauran ƙasashen duniya da su saka baki a kan wannan al'amari, saboda halin da aka jefa mutane a ciki na rashin samun cikakkun bayanai da suka dace, lamarin da ya shafi aikin 'yan jaridu a Uganda, saboda tsoron 'yan kama karya. Muna tare da mutanen Uganda kuma su bi duk hanyoyin da doka ta tanadar don ganin 'yan jaridu sun yi aikinsu kamar yadda ya dace.
They should petition by all means through legal means to make sure the media can work freely.
Francis Auma kenan, ɗan Kenya mai fafutukar kare hakkin bil'adama. To hukumomi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce adadin mutanen da cutar Ebola ta kashe tun bayan sake barkewarta a ƙasar zuwa yau ya kai mutum 360, yayin da wasu mutum 1,200 suka harbu da ita. Tuni aka samu ɓullar wannan cutar a yankunan da a baya ba a saba ganin irin ta ba, lamarin da ke nuna yadda cutar ke yaɗuwa cikin gaggawa a sassan ƙasar. A wannan Litinin, 'yan majalisar dokokin Senegal suka fara muhawara kan wani ƙudurin doka domin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima. Yayin zaman yakan kama, rahotanni sun ce ƙudurin na fuskantar rabuwar kanu tsakanin 'yan majalisa masu rinjaye na jam'iyyar Pastef da kuma ɓangaren 'yan adawa. A jajibirin zaman, ɓangarorin biyu sun gudanar da mabambantan tarurruka ga manema labarai domin kare manufofinsu. To mahukuntan Pakistan sun ce hare-haren da sojojin ƙasar suka kai maɓoyar 'yan ta'adda da ke kan iyakarsu da Afghanistan ya kashe mayaka 36, waɗanda ke matsayin martani ga munanan hare-haren da aka kai cikin ƙasar a ƙarshen mako. Kabiru Muhammad Ɗanbauci haɗa mana wannan rahoto.
Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, ministan yaɗa labarai na Pakistan Ataullah Tarar ya ce dukkanin yankuna uku da sojojin suka kai wa hari a gabashin Afghanistan sun yi nasarar lalata maɓoyar ɓata garin. Sakon na Ataullah na nufin yankunan Afghanistan guda uku da suka ƙunshi Paktiya da Paktika da kuma Kunar, tare da kashe mutane 36 da kuma jikkata wasu da dama bayan lalata makamansu. Gwamnatin Taliban a Afghanistan ta bakin kakakin gwamnatin Hamdullah Fitrat ta ce harin na Pakistan ya kashe fararen hula 36 ne tare da jikkata wasu 163, saɓanin 'yan ta'adda da Islamabad ta ikirarin kashewa. Ma'aikatan harkokin wajen Afghanistan ta ce tuni ta yi sammacin babban jami'in da ke kula da alakar ƙasar da Pakistan tare da damƙa masa wasiƙar nuna ɓacin rai kan yadda Islamabad ta saba dokokin sararin samaniyar Kabul wajen kai hare-haren yaƙin gabashin tare da kashe fararen hula da ba su ji ba ba su gani ba.
To wasu alƙaluman hukumar lafiya ta duniya sun bayyana cewa mutane fiye da 1,300 ne tsananin zafi ya kashe a ƙasashen Turai daga ranar 21 ga watan da muke ciki ya zuwa yau, wanda ke matsayin adadi mafi yawa da nahiyar ta taɓa gani a tarihi. Tsananin zafin da ke matsayin mafi ƙololuwa da nahiyar ta Turai ta taɓa gani a Faransa kaɗai, Mahukuntan ƙasar sun ce kusan mutum 1,000 tsananin zafin ya kashe daga ranar Larabar da ta gabata zuwa Lahadi, yayin da rahoton ke cewa a jumurce akwai mutanen da yawan sai kai 1,300 da suka mutu sakamakon wannan tsananin zafi.